To gashi nan dai Allah ya haɗa mu da Adamu a yau Juma'a ko? Yau Juma'a. Allah da ya haɗa mu, mutane sun ta tura min abubuwan shi, mutane daban-daban sun ta tura min ta WhatsApp ɗina waɗanda suka sani, har Allah da ya sa na fito na neme shi, muka zo muka haɗu, gashi nan.
To kai wani farin ciki za ka yi da Allah haɗa ka da jaruma Aisha Humaira?
Na ji daɗi sosai. Na ji daɗi kuma gaskiya har ga Allah, kuma na gode, na gode maka, na gode mutane da yawa sosai.
Yanzu za ka koma gida kenan?
Zan koma gida.
To dai shawaran da nake bashi a nan da shi da ire-iren shi, ba daidai ba ne ka rinka tasowa tun daga wani gari ka ce zaka zo ganin wani, dan ba lalle ba ne ka same shi. Ni kaina bana gari yau ɗin nan na dawo. Kuma hakan ba daidai ba ne, saboda shi yanzu ya zo ya wajen sati 2 yana nema na bai gani ba. To dai cikin ikon Allah, Allah ya sa na dawo a yau din, har Allah ya sa muka haɗu. Amma ko dan gaba gaskiya ya kamata a ce mutum ya kiyaye, mutum sai ya tabbatar da cewar yana da wanda zai haɗa shi da wannan mutumin kamin ya taso tun daga garin da yake zuwa kallon wani. Allah ya kyauta.
Masha Allah, mun gode.
To, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan wanda bai yarda cewa 'yan fim Hausa suna ɓata tarbiyya ba ne, dukkan wanda bai yarda cewa 'yan fim ɓata tarbiyya suke yi ba, to wannan bidiyon da kuka kalla kusa da ni ya ishe sa hujja. Dukkan wanda bai yarda ba, wannan bidiyon ya ishe sa hujja. Kamar da kuka kalla a wannan bidiyo ɗin, 'yan uwa, yaro ne ƙarami ya guje wa iyayensa, saboda guje wa iyaye ba wani abu ba ne sabo a wajensa. Ya koya a fina-finan Hausa, ya kalli yadda ake gujewa iyaye a shiga duniya. Haka ba abu ba ne sabo a wajensa, ya koya a fina-finan Hausa. Wannan yaron ƙarami to sai ya ɗabbaƙa abin da ya koya a fina-finan Hausa, ya guje wa iyayensa. Tun daga Bauchi ya zo shi Kano, sati 2 ya jure wa wahala da tsanani, yana gararan ba a garin Kano, wai yana so ya cimma burinsa. Menene burin nasa? Yana so ya kalli taurariyansa, abar koyinsa, 'yar fim Hausa Aisha Humaira. Gashi kun kalle su tare a wannan bidiyon da ke kusa da ni. Gashi mai yiwuwa ba abin da ta tsinana masa, mai yiwuwa ba abin da ta tsinana masa in ba wannan bidiyon da suka yi tare ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ‘yan uwa, a cikinmu wa zai so a ce ɗansa ne wannan? Wa zai so a ce ɗansa ne wannan? Ɗansa ne ya zama haka, a cikinmu wa zai so haka? Duk wani mai hankali wallahi ba zai so a ce ɗansa ne ko wani na kusa da shi ne ya zama haka ba. To baka so ɗanka ya zama haka, me yasa kake barin ɗanka yana kallon waɗannan fina-finai na Hausa? Me yasa kake barin ɗanka yana kallon waɗannan annoban da ke cikinmu suke ɓata tarbiyyar al'ummarmu? Ka sani wallahi idan ɗanka yana kallon waɗannan fina-finan, to wallahi haka zai zama. Ko da bai aikata irin abin da wannan yaron ya aikata na bidiyon nan ba, ko da bai irin abin da wannan yaron ya yi ba, to dai ka sani ɗanka shi ma zai rasa ƙwaƙwalwarsa kamar da wannan ya rasa ƙwaƙwalwar. Ka sani za su sace maka ƙwaƙwalwar ɗanka, za su mayar da ɗanka wawa daƙiƙi, wato bai san ciwon kansa ba. Za su mayar da ɗanka ya zama wawa daƙiƙi, bai san ciwon kansa ba. Za su mayar da shi ya zama bawar mata. Idan ‘ya mace ce, za su mayar da ita ta zama baiwar maza, saboda soyayyen ƙaryan da suke koyarwa a cikin fina-finan nasu na Hausa. Ɗanka ya zama bawar mata ko ‘yarka ta zama baiwar maza. Ba su san ciwon kansu ba, za su sace maka ƙwaƙwalwar ɗanka ya zama daƙiƙi wawa. A nan duniya ba zai iya tsinana wa kansa komai ba, kuma ya je lahira mala'iku su ɗanɗana masa kuɗansa a wuta in bai yi wasa ba. Sababi kai sakaci. Don haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu sani ‘ya'yanmu amana ne gare mu, kada mu bar su a hannun waɗannan annoba ɗin su ɓata mana tarbiyyar 'ya'yanmu, su lalata mana 'ya'yanmu, su mayar da 'ya'yanmu wawaye. A nan duniya ba su tsinana wa kansu komai ba, lahira ma kuma su je su sha duka. Wallahi waɗannan 'yan fim Hausa guba ne cikinmu. Yanzu mutum nawa ne 'ya'yansa suka zama 'yan shaye-shaye? Mutum nawa ne 'ya'yansa suka zama ɓarayi? Yana zargi, yana cewa ai sihiri aka yi wa 'ya'yansa, ko kuma ai kambun baka aka yi wa 'ya'yansa suka fara shaye-shaye ko suka fara sata. Wallahi ba wanda ya musu kambun baka, ba wanda ya musu sihiri, kai kai musu sihiri. Kai kai wa 'ya'yanka sihirin da ka bar su suna kallon wa'annan annoba ɗin, da ka bar su suna kallon fim ɗin Hausa. Yanzu 'ya'ya nawa ne suka zama 'yan shaye-shaye, suka zama ɓarayi saboda suna kallon fim ɗin Sanda, saboda suna ganin fim ɗin A Duniya, saboda suna ganin fim ɗin A Lu'ulu'u? A cikin wannan fim ɗin ba wani usulubi na sata da ta'addancin da ba a koyarwa. To ɗanka yana kallo, wallahi ka sani, ka ƙi ko ka so, sai ya tasirantu da abubuwan da yake kallo. Haka ‘yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kula da ‘ya'yanmu sosai, kada mu bar su a hannun waɗannan annoba ɗin, a hannun waɗannan ‘yan fim ɗin. Wallahi ‘yan fim akwai mutane da yawan da suka zama sababin mummunan ƙarshen su. Wallahi sun zama sababi na mummunan ƙarshen mutane da yawa. Saboda me? Saboda wannan kiɗe-kiɗe da wannan waƙe-waƙen da suke yi. Wallahi wani fa baya iya bacci dare sai idan ya sa wannan kiɗe-kiɗe da 'yan fim Hausa suke yi tukunna yake samu ya bacci. Sai ya sa wannan kiɗe-kiɗen yana sauraro tukun yake samu ya bacci. Idan ya tashi da safe, abin da zai fara ji waɗannan kiɗe-kiɗe ɗin. Da rana da wannan kiɗe-kiɗen zai yini. Kuma ƙa'ida ce, man asha ala shay'in mata alai, duk wanda ya rayu akan abu to akai yake mutuwa. Mutumin da da waƙa yake kwana, da waƙa yake tashi, da waƙa yake yini, to da me zai mutu in ba da waƙa ba? In ma bai mutu da waƙa ba, ba zai iya furta kalmar shahada ba yayin da zai bar duniya. To sun zama sababin mummunan ƙarshen mutane da yawa, sun zama sababi na hana wasu faɗan kalmar shahada yayin mutuwa. Wallahi ina tausayin 'yan fim ƙwarai da gaske idan na karanta wannan hadisi na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man da'a ila dalalatin kana alaihi min al-ithmi mislu athami man tabi'ahu la yanqusu dhalika min athamihim shay'a. Manzon Allah ce dukkan wanda ya koyar da wani bata, dukkan wanda ya zama sababin batar wani, to ya sani yana da zunubinsa na batar. Sannan duk waɗanda suka bata ta dalilinsa suna da zunubi, to shi ma kuma yana da kaso a cikin zunubin nasu, yana da kaso a cikin zunubin nasu. Yanzu mutane nawa ne suka lalace dalilin 'yan fim? To duk wanda suka lalace dalilin 'yan fim ɗin nan, to 'yan fim suna da kason zunubin su akan wa'annan. Sannan kuma ba abin baƙin ciki da takaici da bala'i da musiba kamar a ce ka mutu zunubinka bai tsaya ba, zunubinka na ci gaba da yaɗuwa, ana ta baka kasonka a kabari. Yanzu ɗan fim ko ya mutu fa, abubuwan tsiyan da ya bari a bayansa, duk lokacin da aka sa ko duk lokacin da wasu suka yi koyi da abun da ya fi, ana tura masa zunubi ko da ya mutu. Wani bala'i ne fi wannan? To muna fata Ubangiji Allah ya kare mu, ya kare zuriyarmu daga sharrin su. Ubangiji Allah kare mu, ya kare zuriyarmu daga bala'in su. Ubangiji Allah ya kyautata mana ƙarshe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.